Bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne.
Kuma bakin san idan babu ke ko wallahi ba zan iya rayuwa. Kin san da nake son ki. Haba dai, sai ka ci wani matsalaci. Yanzu dai mai maganar gaskiya, yaushe za ki dawo?
In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau.
Yanzu dai ina nufin ba za ki dawo ba. To shikenan. Amma dai zan yi sun abu ɗaya. Ina nufin farfesun kifi. Kun san ina son shi. Kuma koyaushe da mai kwaɗayin in ci. Amma ba matsala tun da ba za ki dawo ɗin ba. Ba da kin faɗa min da wuri. Bai kin gani yanzu ba zan zo ba. Zan je jira kawai sai kin dawo. Ana wankwasa ƙofa, ina zuwa. Waye ne?
Buɗe mana, ko tsoro kake ji?
Zara.
Ba ni wuri in shigo.
Ki shigo.
Buɗe mana, ko tsoro kake ji?
Na ga bata nan.
Eh, ai na san bata nan. Ta tafi gidansu ko? Wurinka na zo. Mu je ciki ko? Ai ko da baka buɗe ba, ina da makulli domin ka san alaƙar da ke tsakanina da ita.
Ki haƙuri baiwar Allah, ki rinƙa addu'a a sallah. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Ya dai? Na ga ka tsaya kamar wani dogari.
Sirrin kyau, sirrin kyau.
Ga wuri ka zauna mana, Malam Ahmad.
Zara, me ya kawo ki?
Kada ka ce min kana tsoron mata.
Me ya kawo ki na ce? Kin san bata nan, me kike buƙata?
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau.
Allah ya sa dai ba kora ta kake ba. Kuma ai baka sani ba ko aiko ne ta.
Me za ta aiko ki wanda ni ba ta yi faɗa min ba?
Oh, Aminci a tsakanina da matarka, wanda ba sai ka san abin da muke tattaunawa ba.
Haka ne, amma me kike buƙata?
Ta aiko ni ne in baka abin da take baka. Wasa nake yi.
Kamar bai dace mace ta keɓance da namiji ba a addinance da kuma tsarin tarbiyya.
Amma kuma kyautatawa mijin ƙawa shi kuma fa.
Zara.
Za ka iya korata domin ra'ayinka, amma idan na faɗa maka abin da nake nema, ba za ka kore ni ba.
Me kika zo nema?
Kai.
Ni? Me kike nufi?
Matarka ta gaya min cewa kai na musamman ne. Amma ba zan ce maka komai ba. Ka same ni cikin ɗaki.
Sirrin kyau, sirrin kyau.
Kar da ka manta, ka rufe ƙofan kafin ka shigo, domin ba ka sa sata.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Na tabbata ba kowace mace bace za ta sadaukar da kanta ga mijin ƙawarta. Amma ni kuwa kaga na yi maka.
Me yasa kike so ki aikin da ba naki ba kuma a wurin mijin da ba naki ba?
Mijin zai iya zama mijina. Sa'annan kuma ina so in ji abin da kullum ƙawata take faɗi a kanka. Sa'annan kuma ka san akwai wani hali da mutum yake iya shiga. Don haka kar da ka sa ni sauya ra'ayi. Zo mana.
Wonderful.
Na shiga uku.
Ahmad, ni kaga abin da ya tsaye da ni. Farfesun kifin da kace kana so. Ahmad, shi na tsaya in maka. Zan maka bazata. Shi ne za ka yi min babban bazata. Ahmad, ka cuce ni.
Afnan.
Na ga munafukan banza munafukan. Wallahi, wallahi kin ji rantsuwar musulmi kenan. Na yadda da ke kin ci ma amana. Wallahi sai na miki hukunci daidai da abin da kika aikata. Shiga uku na lalace na Allah.
Jibi shiru! Makwabta za su ji.
Na shiga uku.
Nan, me zaki yi?
Matakin da ya dace zan ɗauka, Ahmad.
Dan Allah Afnan, ki saurara. Ni wallahi tallahi babu abin da ya faru tsakanina da shi. Ba abin da kike zato. Ba abin da kike zato ba. Dan Allah ki saurara.
Me kike zato? Me kike zato zan yi zato, Ahmad?
Afnan, ki saurare ni. Maganar gaskiya, babu abin da ya faru. Wani abu ya so ya faru, amma ikon Allah babu abin da ya faru. Me zaki da wuƙar hannunki?
Ahmad, kashe ta zan yi.
Kashe ta?
Kashe ni? Wayo!
Kashe ta?
Kashe. Kwarai da gaske Ahmad, kashe ta zan yi. Saboda ba amfani a rayuwa na, Ahmad. Duk wacce na aminta da ita, ta ci amana ta. To wannan hukuncin da zan aikata miki shine daidai da kowace ƴa mace.
Kada ki aikata abin da ni da ke zamu zo mu nadama. Idan fushi ya zo, aiki ake da hankali. Sai dai ni ki kashe ni.
Da kai ne niyyar kashewa Ahmad, ba kai suka kwanta wannan kalaman da kake faɗa ba Ahmad. Wallahi sai na kashe ki a gidan nan. Kana bayan na kashe ta. Ranar lahira alhaki na kanka saboda Ahmad kai kai ta kai kai wannan cin amana Ahmad. Wallahi sai na kashe.
Da kai zan zauna, masoyin raina. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 da kai zan
La ilaha illallah. Ka kashe ta. Ka kashe matarka.
Dama mafarki ne?
Jini kuma?
Wani sirrin sirri ne, in ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Hello, sunana Afnan.
Sannan kuma bayan haka ina faɗi muku cewa sirri na ne na ɗaga shi na mai da shi ran Juma'a a YouTube channel ɗina duka the same. Ku zo mu kalle shi tare, ku zo mu kalla tare, ku zo mu kalla tare. In ka san baka san mu riƙe ka, to ka kalla.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
Ajali ba sauƙi in ya ritsa ka loko cikin ɗaki.
Kuma ai masoya ne masu matsanancin
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakan na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar kafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushin giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka. Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha babban.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ba ni da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan wautaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Kar ku bari kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali.
Fatima.
Na'am Safwan.
Sunana Fatima a cikin fim ɗin.
Go on, go on, go on, go on.
Wannan soyayya ko?
Jama'a, sunana Safwan a cikin fim ɗin Fatima da Safwan.
Sunana Fatima a cikin fim ɗin Fatima da Safwan.
To, ina mai farin cikin sanar da ku cewa fim ɗin nan da aka daɗe ana tallata muku mai suna Fatima da Safwan yana nan a YouTube channel ɗina mai suna Usi Madobi. Already mun saki episode 1. Maybe idan kana kallon Sirrin Kyau yanzu, to yana nan, kana zuwa channel ɗin zaka ga Fatima da Safwan yana trending. Ka danna subscribe a Usi Madobi, ka danna ƙararrawar sanarwa, zaka ga wannan fim ɗin gadan-gadan yana nan yana zuwa duk ranar Monday.
Kwarai da gaske.
Tare da
Usi Madobi a YouTube, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Tare da Buzuwa TV, ku danna mun.
Ke kullum sai kin yi kakara.
Mun gode.
Ba ba ne, ba za ku gane ba. Na ce miki fita harkar mijina. Safwan, Safwan, ni za ka yi wa haka? Safwan. Fita harkar mijina.
Ki wuce ki shiga ɗaki. Ke kin san ni kuwa?
Na san ka mana. Waye kai da ya wuce Safwan?
Dole sai ka aure ni. Ko kaki ko ka so, in ba haka ba kuwa kai da matanka babu ku babu zaman lafiya.
Ke Bilkisu, ke ɗin banza.
Kai ɗin banza? To bari ka ji, ko kaki ko ka so, dole a haifa yaro a gidan uban shi.
Ban gane me kike nufi. What?
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu Jarumi a masana'antar Arewa Comedian. To na shahararren fim ɗin nan namu mai suna
Yaya Usman Faruk ne ya ɗau mummunar gaba ya sa a tsakanin ni da shi. Idan har ya ganni ƙyamata ma yake ji. Sai ya ta guduna, ni kuma ban san me na mai ba.
Ko da yake kafin nan bari an faɗi muku, kun san cewa mu ba ma fina-finan banza.
Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas.
Muna ɗaura shi ne duk ranar Asabar a YouTube channel mai suna
Sanin Masoyi.
Sanin Masoyi TV. Ina kira ga masoyana na faɗin duniya, yawa, ko kuma in ce masoyan Kacalla Investment na faɗin duniya, da ku zo mu kalli wannan fim ɗin mai suna Sanin Masoyi.
Faruk, sanin kanka ne, gangan jiki ba ta iya ruwa sai da ruwa. Faruk, na riga da na kuɗaita wa zuciyata san zama da kai na har abada.
A YouTube channel mai suna Sanin Masoyi TV za ku ga mun rubuta a jikin screen. Ku je ku yi subscribing ɗin Sanin Masoyi TV, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in mun saki wannan fim ɗin za ku kalle shi kai tsaye a wayoyinku. Na gode, na gode. Naku Mazaje ne.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci, wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Me yasa kake so ka wahalar da zuciyata? Me yasa kake son ka ruɗa ni da wasiƙunka?
Sakon da nake tura miki dan aike ne. Ina yin haka ba wai dan wahalar da zuciyanki bane.
Zuciya babban ma'adana ce da ta mallaki sirrika masu daraja da suke harhaɗa kansu domin samar da farin ciki a duniya.
Allah dai ya sa iyakan nan karatun ta su tsaya, don ban cika haddace kalamai masu kama da tatsuniya ba.
Kina da wulakanci, kina da jiji da kai, kina da girman kai. Yanzu dan Allah mai matashin can ya muke kika mare shi.
Wasiƙata.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, zakaran gwaji ga gargasa, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Mun sake shirya tsaf domin kawo muku wani ƙayataccen fim mai cike da rikita-rikita da tinja-tinja gami da dukuna-dukuna mai suna
Saƙon Zuciyata.
Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta zaɓi rayuwar rakashewa.
Na hiki iskanci, tsohon ɗan iska ne ni ma.
Kai kana gana ka kai shege.
Ke hajiya, za ki ban haƙina ko he ne maki rashin kunyar da ta taka taki?
To, bari tuɓe sai mu da kun gani da kai.
A tsaya. Da gina ki haka.
Haba baba. Yanzu ma in mutum ma zai fita sai an tambaye ma inda ya je?
Au!
Mama, an mun sata fa a gidan nan.
Sata kuma? Me aka satan miki?
Wannan ɗabi'un da kika ɗauka a matsayin ki na 'yar kabilar Hausa kuma musulma bai kamata da ke.
Ke dalla dakata. Munafukar banza, munafukar obi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Zainab, duk faɗan da ake miki, duk maganar da ake muku, Zainab ba kya jin magana? An yi aiki fito da mijin aure kinki, amma kin san kin alƙawari da wani a waje Zainab. Ki ji tsoron Allah fa.
Ya ta mama, abin da ya fi kawai maraka ta da addu'a.
Abba? Bura uban nan, wallahi akwai bura uba a gidan nan. Ka zo ka same ni da iyayena?
Wannan ɗan ƙauyen har zaki zauna kina zuban mai da hawaye? Yaushe yaushe ya zo?
Ki har yanzu baki hankali ba.
Ka duba, wallahi Abba na yi hankali.
Ina za ku je na ga?
Ba wanda kuta gararin mu ne.
To ai ni ƙarshe ma ni ne gararin ma gaba ɗaya garin.
Wai ina ruwanka da rayuwa na? Me na shishige mu rayuwa?
Idan baki san darajar iyaye ba, ni na sani. Mahaifiyarki tana buƙatar ganin tana kwance rai hannun Allah, ba ta da lafiya.
Baba, Umma barci take yi?
Inda kike so. Muna ta miki faɗa. Ki zama mutum, ki zama mutum ya ƙwarai. Kin fi ƙarfin ki maganar iyaye. Nan da minti kaɗan liman zai za a kai ta gidanta.
Mashiryin shirin Sani Mai Tashi, ɗaukan nauyi Alam Hudu Mazaje, ba da umarni daraktan daraktoci Abubakar Honta. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Arewa Mai Tashi TV.